Ƙasar Pakistan ta fitar da wani sanarwa inda ta ƙara gargaɗi, ta ƙara fitar da gargaɗi ga ƙasar Amerika da kuma ƙasar Isra'ila, inda ta bayyana musu cewa fa ba za ta lamunce kai mawa ƙasar Iran hari ba. A duk lokacin da aka kai mawa ƙasar Iran hari, to tabbas ita kuma za ta mai da martani. Inda ta ƙara tabbatar ma da ƙasar Amerika cewa ana kai hari da makamin nukiliya ƙasar Iran, to ita kuma za ta aika ma da ƙasar Isra'ila makamin nukiliya. Ta ce ba za ta jira ta kwana ba. Iran da ya zaka ta sama ƙasa mai kare ta da makamin nukiliya. Inda ƙasar Pakistan ta tabbatar da cewa mutanen ƙasar Iran 'yan uwansu ne, da haka ba za ta lamunci ganin cewa ana kai hare-hare cikin ƙasar Iran tana gani ba. Ta ce ana kai mawa ƙasar Iran, to su tabbata cewa makamin nukiliya na dira ƙasar Iran, su ma za su yi amfani da wannan makamin su harbe shali ƙasar Isra'ila da ita za su fara, tunda sun gane cewa Isra'ila da ita ke hura wannan wuta, to ita za a harba ma makamin nukiliya. Kun san cewa Pakistan ta da makamin nukiliya ita ma. Wannan dalilin yasa ƙasashen da suke tsoronta ba sa haye mata. Wannan dalilin yasa kuga America tana kawance da ƙasar Pakistan tun kafin ƙasar Rasha ta kulla halaka da ƙasar Pakistan. Kuma wannan dalilin yasa kuga sun yi buri sun ƙyale ta tana cin gashin kanta, ba sa masa tsome tsomen baki a cikin kan mulkinta. Sun ƙyale ta ba dan Allah ba ne, kawai saboda wannan makamin nukiliya da ƙasar Pakistan take da shi. To yanzu dai ta ce za ta saukar da makamin nukiliyan nan akan ƙasar Iran a duk lokacin da aka kai mawa Iran hari da makamin nukiliya. Watan wannan labari dai ba zai ma Donald Trump daɗi ba, ba zai ma ƙasan America daɗi ba. Wannan jirgi na America wanda take ji da shi, da shi take takama a duk duniya, ba ta da jirgin da ya wuce sa. Da wannan jirgin take kai hare-haren da ta ga da shi take razana duniya gaba ɗaya. To yanzu dai da wannan jirgin ma kai da shi ta kai mawa ƙasan Iran hari, harin da ta kai ma Iran a tashan makamin nukiliya ɗinta, da wannan jirgin America ta yi amfani ta kai mata wannan harin, saboda wannan jirgin shine kawai zai iya ɗaukan wancan bomb da ta yi tafa mata, wanda bomb da ta yi amfani da shi wurin fasa wannan underground ɗin, watan bunker buster ɗin kenan. Da wannan jirgin ne kawai zai iya ɗaukan wannan girman bomb ɗin nan. To amma a yanzu China dai ta fitar da sanarwa cewa ta gano lagon wannan jirgin. China ce ta gano illan jirgin nan yanzu, don haka ta gano lagon shi. Wannan wani kimiyya da China ta binciko a kai wanda shine logo ɗin wannan jirgin kawai. To yanzu haka America na tabbata kalli ta a tashe yake, saboda yanda China take ta gano shi, to idan ta yi wasa kam China za ta iya baro jirgin nan. Kun san wannan jirgin shine zai iya tsayawa a sararin samaniya na wasu kwanaki a sama bai sauko ba. Kuma wannan jirgin shine yake iya ɓoyewa cikin hazo a kasa ganin sa gaba ɗaya. Gaba ɗaya zai ɓoye a kasa ganin sa. Kuma wannan jirgin idan ya tashi sama zai iya yin kwanaki a sama bai sauko ba har sai ya gama mission ɗin shi. Watakan sai ya gama mission ɗin shi. To yanda China take ta gano logo ɗin shi, to zai ji tsoron yin amfani da shi a yankunan China, yankunan Rasha da yankunan ƙasar Iran. Watan duk wata ƙasashe ne da suke adawa da shi zai ji tsoron yin amfani da wannan jirgin, sakamakon tunda China take ta gano logo ɗin shi, za su iya baro wannan jirgin. Tunda China ta gano logon wannan jirgin, to zai ji tsoron amfani da ita a ƙasar Iran kuma, saboda abu mai sauƙi ne China ta ba su wani sirri da za su iya baro wannan jirgin, ko ta ba ma Rasha ta baro wannan jirgin, ko ita China ta baro wannan jirgin in ya ce zai musu barazana da ita. Shi yasa na ce America ba za ta ji daɗin wannan labarin ba. Abin da ta kera take takama da shi a duniya, to yanzu an gano sirri. Watakan dai ƙasan Isra'ila tana nan tana shirye-shiryen haɗin gwiwa da za su yi don kai wa Iran hari. Watan duk wani shirye-shirye da take yi, tana nan tana ta kintsawa shirin ko ta kwana, jira take kawai ƙasar America ta ce mata yau za a kai harin nan, a je a afka a kai harin nan, don a yi haɗin gwiwa da su da tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar America. Ƙasar Iran ita ke saida mawa ƙasar Rasha wa'annan missile ɗin wanda Rasha take amfani da shi wurin farmakan ƙasar Ukraine yanzu haka. Iran ne kawai take ƙera wannan makamin, Rasha ba ta ƙera wannan missile ɗin. Iran ne take ƙera wannan Oreshnik missile ɗin nan, wanda idan ta kai hari da shi gabaki ɗaya wutar lantarki sai ya ɗauke a wannan wurin. Duk yankin da Iran ta kai hari da wannan missile ɗin, sai wutar lantarki ya ɗauke, sai mutanen wurin nan sun kasance cikin duhu na wasu lokuta. To wannan missile ɗin ina tunanin America ta manta da cewa Iran tana da shi ko? Ina tunani ƙasan Isra'ila ta manta da cewa Iran ta da wannan missile ɗin ko? Ina ga sun manta da shi. To ko kwana 3 da ya wuce da ƙasar Rasha ta rugurguje ƙasar Ukraine da wannan missile ɗin, har yanzu ƙasan Ukraine ba su fito sun faɗa irin damejin da aka yi musu ba, amma duniya ta ga damejin da aka yi wa ƙasar Ukraine da wannan makamin. Har yanzu ƙasar Ukraine ba su daina kuka akan wannan hari da ƙasar Rasha ta kai musu da wannan missile ɗin ba.
Wannan ya kai hatsabibin missile. To ina ga sun manta da wannan missile ɗin wanda a kwana 3 kawai Iran ta musu amfani da shi, sai da ƙasan Isra'ila ta zo tana roƙon Donald Trump ya taimaka a kira Iran a sasanta domin a samu ceasefire. A zo a yi ceasefire kawai, a dakata da wannan yaƙi. Saboda sun ga bala'i iya bala'i. Da Iran ta riƙe wuta a wannan lokacin, an ƙara kwana 10 da wannan yaƙin, da sai dai a yi maganan wata ƙasa. Sai dai a yi maganan kufai, ba dai a yi maganan ƙasar Isra'ila ba. Da an gama da maganan Isra'ila kenan. Amma aka zo aka shiga, aka sasanta, aka ce a ceasefire, aka yarjejeniya, aka dakata da yaƙi. Yanzu sun ƙara Rasha ta ƙara gargaɗan Amerika, inda ta sanar mata da cewa fa Amerika idan ta kuskura ta ƙara sa hannu a cikin yaƙin da ke tsakanin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran, to tabbas yaƙin zai koma hannunta. Lokaci yayi da ya kamata Amerika ta ƙyale Isra'ila ta girba abin da ta shuka da kanta. Watan kowa ya sani a wannan lokacin ƙasan Isra'ila, Benjamin Netanyahu ne yana ta faman ziga shugaban ƙasar Amerika ya kai mawa ƙasar Iran hari a cikin wannan 'yan tsukin kwanakin nan. Gab suke da su kai hari cikin ƙasar Iran, kuma harin nan da ake so a kai ba wai ƙasar Isra'ila ba ne take so ta kai, a'a, Amerika ne za ta fara kai wannan hari din. Shi yasa a wannan lokacin suka matso ma ƙasar Iran da wannan zanga-zangan da suka shirya, ba samu nasara ba. Kuma sannan sai ƙara tura mata 'yan ta'adda a cikin ƙasanta, suka tura su a cikin taron 'yan zanga-zanga. Duk da haka ba su samu nasara ba. A yanzu sai Amerika ta fake da cewa za ta taimaka 'yan zanga-zanga, lalle lalle za ta kai ma Iran hari. To duk a wannan tsukin lokacin ake sa a yi wannan abubuwa din. A yanzu dai Rasha ta gaya ma ƙasar Amerika cewa kar ta kuskure ta kai ma Iran hari, dan in ta kai ma Iran hari, yaƙi zai koma hannunta, yaƙi zai fita daga hannun ƙasan Iran da Amerika, yaƙi zai koma tsakanin Rasha da Amerika. Da haka kai ya kuskura ya ce zai kai wannan hari din cikin ƙasan Iran, kawai ya ƙyale Iran da ita da Isra'ila su fafata tsakanin su, dan ya tabbata cewa Iran da tafi ƙarfin Isra'ila. Ba abin da Isra'ila za ta iya mawa ƙasar Iran. Shi yasa ya ce a kyala ƙasan Isra'ila ta girba abin da ta shuka da kanta, wata ta ɗanɗana kuɗanta da kanta, ya ita ta fara tsokano ƙasan Iran. To da haka a ƙyale su su biyu ko su fafata. Ni ma dai abin da na gani kenan, a ƙyale ƙasashen nan su biyu su fafata kamar yadda suka fafata na kwana 12, kawai a zira masu ido, a ba su fili kawai, a goge raini, shikenan. In aka goge raini, duk wanda aka kai ƙasa, to babu wanda zai ƙara ɗaga ma wani yatsa, ko babu wanda zai ƙara turo ma wani munafunci. Kawai a ƙyale su su. Watan tura ta kai bango, tura ta kai bango. Watan ƙasan Iran ta fitar da sanarwar cewa fa idan aka ci gaba da matsa mata, idan aka ci gaba da matsa mata nan ba, to tabbas za ta iya mallakan makamin nukiliya a cikin ƙasa da awa 24. Watan ƙasa da awa 24 ta ce za ta iya mallakan makamin nukiliya, sakamakon uranium ɗinta ya riga ya kai ton ɗin da ake buƙata ya kai kafin a iya haɗa makamin nukiliya. Ya riga ya kai, ta ce awa 24 kawai ya ishe ta ta mallaka makamin nukiliya a duniya. Don haka kar a ma ce za a takura mata ta ce za ta mallaka. To wannan abu da wannan magana da ta yi ya tabbatar da ya tsoratar da ƙasar Isra'ila, saboda idan Isra'ila ta ji ƙasar Iran tana maganar mallaka makamin nukiliya, hanjinta kaɗawa yake yi. Gani take kaman kullum fa idan Iran ta mallaka makamin nukiliya, Iran za ta iya harba mata, saboda ta san irin tsanan da ƙasar Iran ta yi mata. Ta tabbata cewa ita kaɗai ne matsalar Middle East gaba ɗaya. To ta tabbata cewa idan Isra'ila ta yi wasa, Iran da za ta kawo ƙarshen ta. In Isra'ila ta yi wasa, Iran da ta ta. Kuma duk wani ido da kwaɗayi da suke da man fetur ɗin ƙasar Iran, to Iran fa na mallakar makamin nukiliya ya zama musu haramun a wajen su, don ba za su iya taɓa wannan abin ba. Ba abin da za su iya. Yanda aka ga Pakistan aka ƙyale ta, haka ita ma ɗin za a ganta a ƙyale ta. Yanda ne aka ga Pakistan aka ƙyale ta ta ci gashin kanta, to haka ita ma Iran dole za a ƙyale ta in ta mallaka wannan makamin. Ni inda ni ne supreme leader na ƙasar Iran, to wallahi sai na mallake shi. Duk wani abu da suka gama yi tun kwanaki suke sun lalata sun yi meye, ashe Iran ta riga ta ma ɗauke wannan abin tun kafin a kawo harin. Ta samu bayanan sirri, ta ɗauke wannan uranium ɗin, makamashin nan, ta bar wannan wajen da shi. Yanzu ta ce a ƙasar awa 24 za ta iya mallakan shi, kwana ɗaya kawai za ta mallake shi. In aka ci da matsa mata nan ba kuma za ta aikata shi a aikace. Lallai kan wannan magana zai girgiza ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila. Lallai kam wata sabuwa. Ƙasar Turkiya ta taimaka mawa ƙasar Iran wajen fatattakan mayaƙan Kurdawa ɗin nan wanda ƙasar Amerika take goyon bayan su, ƙasar Amerika, ƙasar Isra'ilawa.
Wanda ta turo su gaban iyakan bakin boda ɗin ƙasan Iran. A nan wajen ƙasan Turkiya ta taimaka mata da sauran mayaƙan ƙasan Iran wanda Iran ta tanade su na musamman wurin fatattakan wannan mayaƙan 'yan zanga-zanga nan da aka turo da makamai cikin 'yan zanga-zanga. To Kurdawan ne Amerika da ƙasan Yahudu suka turo su, suka shiga cikin 'yan zanga-zanga da makamai. To daga nan gurin fa aka fatattake su, suka koma boda. Sannan ƙasan Turkiya ta ƙara taimaka mawa ƙasan Iran, aka ƙara da gargazansa a bakin boda ɗin kuma. Wannan ya tabbatar da cewa an kashe wa'annan Kurdawan da dama da bala'in yawa a bakin boda, wanda dama can an turo su ne, dama jira kawai suke wannan rikicin zanga-zanga ya kai wani mataki kawai su kutsa cikin ƙasan Iran domin a kifar da gwamnatin ƙasa. Sai kuma Iran ta samu dama ta daƙile wannan zanga-zangan da wuri-wuri tun kafin abin ya kai wannan level ɗin da suke buƙata, tunda sun fara turo wasu suna shigowa da makamai ciki suna kashe 'yan sanda na ƙasan Iran a wurin zanga-zanga. Daga nan Iran ta ankara ta ce fa ba za ta ɗaga musu kafa ba, kar a taɓa wanda bai da makami, amma duk wanda aka gan shi da makami kar a ɗaga mashi kafa. Inda Iran ta samu damar daƙile wannan zanga-zangan kenan. Yanzu dai haka ƙasan Turkiya tana nema ta ƙara goya mawa ƙasan Iran baya don ganin cewa ana gamawa da Iran, to kanta ne za a faɗo, kuma ita ne next, tunda ita ma sun fara masayan yawu tsakaninta da ita da ƙasan Isra'ila. Suna gamawa da ƙasan Iran, to ƙasan Turkey za su dawo. Amma wanda tun a kwanakin baya Turkey ta ɗaya daga cikin ƙasashen da suka dinga goyon bayan Yahudawa da ƙasan Amurkawa don ganin an musguna ma ƙasan Iran ko an musguna ma ƙasan Falastinawa. Amma na sha bakin mamaki a wannan lokacin da Turkey ta zo don ta taimaka ma ƙasan Iran don a fitattaka wa'annan Kurdawa wanda ƙasan Amerika take goyon bayan su, wanda Kurdawan nan akwai su a ƙasan Siriya, kuma wanda a ƙasan Siriya ɗin su ne nan ƙasan Yahudawa suke goyon bayan su da ƙasan Amurkawa su ne nan suke goyon bayan su. Ya tabbata su suka turo su wannan wajen don su ƙara samu damar da za su kutsa cikin ƙasan Iran a tada hargitsi a kifar da gwamnatin ƙasan Iran. Eh, in dai daga sai yake ƙasan Turkey, to muna maraba da ki, amma in wani munafunci ya kawo ki, to ba ma tare da ki. Eh, dan har yanzu ban ya gama yadda da ƙasan Turkey. Wa me ke shirin faruwa ne? Ko dai Iran ta samu bayanan sirri ne? Yanzu haka ƙasan Iran ta rufe wani babban ɓangare a sararin samaniyar tsakiyar ƙasanta sakamakon gudun ko ta kwana, don ganin cewa za a iya kai mata hari a kowane lokaci. Shi yasa nake tunanin cewa ma ko wannan sanarwan da ma'aikatan tsaro ta fitar da shi na cewa su dakata da shugaban ƙasa Amerika ya dakata da harin nan don ganin cewa sai sun shirya, kafin suna buƙatar lokaci don su shirya kafin a kai ma Iran hari, maybe wani salo ne na munafunci na kawar da hankalin ƙasan Iran saboda ta saka jiki sai a kai mata hari kamar yadda aka yi mata wancan lokacin. Dan dai na ga yanzu haka Iran ta rufe wani babban ɓangare a sararin samaniyan ƙasanta da air defense system ɗinta don gudun cewa ko da an kawo mata hari, wannan air defense system ɗin zai kare wannan harin da aka kawo mata. To shi yasa nake tunanin cewa me ke faruwa ne, wani aka menene aka ƙara shiryawa, wani bayanan sirri Iran ta samu da ta fara rufe sararin samaniyanta a yau yau ɗin nan kenan. Wannan shine tunanin da nake cewa ko dai wani munafunci ne aka shirya na cewa America tana buƙatan lokaci na musamman domin ta shirya kafin kai wa Iran hari. Kun san kuma ɗazu na ga ƙasan Isra'ila ita ma tana nan tana shirye-shirye, shirin ko ta kwana, ko jira take a ce za a kai hari don a yi haɗin gwiwa da ita da America don ganin an kai wa Iran hari. To Iran dai ta fahimta, gashi ta riga ta sa air defense system ɗinta, har ta kullo na babban ɓangare a tsakiyar ƙasan don gudun ko ta kwana. Allah ya sa. Ma'aikatan tsaro na ƙasar Amerika ta gargaɗi shugaban ƙasan Donald Trump da cewa ya dakata da maganan kaimuwa ƙasan Iran hari a wannan lokacin, sakamakon suna buƙatan shiri na musamman kafin tunkaran ƙasan Iran. Wannan ya fito ne daga barazanar da ƙasan Iran ta yi musu ɗazu na cewa idan fa aka matsa mata, za ta iya ƙaddamar da makamin nukiliyanta a ƙasa da awa 24. Ta ce za ta ma duniya proving cewa ta mallaka makamin nukiliya a cikin awa 24 kawai take buƙata ta mallaka makamin nukiliya. Tun daga jin wannan barazanar da ƙasar Iran ta yi musu, daga nan gurin sai ga ma'aikatan tsaro na ƙasar Amerika ta fito da wannan sanarwa cewa shugaban ƙasar Amerika ya dakata fa, kai ya tunzura wannan abin, suna buƙatar shiri na musamman kafin su farmaka ƙasar Iran. To ya zama kenan menene dalilin da dama na gaya muku, ai na gaya muku barazanar da ƙasar Iran ta yi musu a wannan lokacin zai matuƙar tasiri daga Amerika har ƙasar Isra'ila, sai cikin su ya tsoro ruwa, saboda duk lokacin da suka ji Iran ta yi maganar nukiliya, cikin su kaɗawa yake. Saboda tun a lokacin da aka yi yaƙin kwana 12 nan, Isra'ila, abin da sa ta kai mawa kasan, abin da sa ta fara kai mawa ƙasan Iran hari ba tare da amincewar ƙasar Amerika a wannan lokacin, saboda ta tabbata cewa a ƙasa da wata 3 ƙasan Iran za ta iya mallakan makaman nukiliya. A wannan lokacin ta dinga matsa ma ƙasar Amerika a je a kai hari a lalata wannan makaman nukiliyan. Da Amerika ta yi sanya bata kai ba, Isra'ila ta yi gaban kanta ta je ta kai wannan harin, kuma Iran ta ragargaje ta a wannan lokacin. To shi yasa a wannan lokacin ma ta dinga matsa ma ƙasar Amerika lalle ai haɗin gwiwa a je a kai ma Iran hari domin a lalata wannan wajen. To yanzu dai gashi tunda suka ji cewa Iran ta shirya, ta ce a shirye take, kuma aka matsa mata, za ta mallaka wannan makamin a cikin awa 24. Tunda a wancan lokacin an ce wata 3, to yanzu wata nawa da yin wancan yaƙin? Wata nawa da yaƙin kwana 12 da aka yi? Ya zama kenan tun a wancan lokacin dama san Iran ta makamin uranium ɗinta ta tara shi, kaɗan ya rage ya kai level ɗin da za ta iya haɗa makamin nukiliya. To yanzu ta ce a ƙasa da awa 24, kwana ɗaya, za ta iya mallakan shi. Wannan ne yasa na ce muku duk ƙasan da bata tara za ta kare mutuncin kanta, ta tare makamai ba, ta tare kayan yaƙi, to za a ringa mata hawan ƙawara. Me yasa ƙasan Venezuela ba a mata shiri na musamman kafin aka je aka kama shugaban ƙasanta ba? Wannan fa hari aka ce za a kai, ba shugaban ƙasan za a kama ba, hari ma za a kai, amma ana shirin, sai an yi shirin na musamman kafin a kai mata hari, saboda an san tana da makaman da ta iya ramawa, tana da makaman da ta iya kare kanta, kuma takan iya mallakan makaman nukiliya ma. A kai mata hari yau, zuwa gobe ta mallaka makaman nukiliya, kuma da yiwuwan za ta iya kai masa harin makaman nukiliya. To tsoron su kenan, shi yasa aka ce sai an yi shiri na musamman. In kun fahimta kenan. Watakan dai a yanzu wannan lokacin ya tabbatar da cewa dai Iran ma dai ta samu nasara akan Amerika. Shine wannan, ta samu nasara kan Amerika. Barazana ɗaya, Amerika ta share kwana nawa tana mata barazana, amma barazana ɗaya mata, barazana ɗaya kawai Iran ta yi ma Amerika, ta shiga cikin tsoro. Yanzu haka tana cewa sai ta yi shiri na musamman kafin a kai mata.